Ana shirin maka Aminu Saira a kotu. Da alama Shaba zai mayar da auren tsohuwar matarsa Samira Ahmad. Wasu fusatattun matasa sun sauke duk fusatarsu da fushinsu a kan fitaccen mai shirya fina-finai kuma mai ba da umarni a masana'antar Kannywood, mamallakin babban kamfanin fina-finai na Saira Movies, wato dai Aminu Saira, inda mutanen da suka ce a matsayinsu na Hausawa gaba da baya sun lura cewa Malam Aminu Saira a cikin fim ɗinsa na Labarina yana wulaƙanta harshen Hausa, yana wulaƙanta masu harshen Hausa, yana renawa Hausawa hankali, lamarin da suka ce ba za su ɗauka ba, ba kuma za su lamunta ba. Shirin Labarina na kamfanin Saira Movies, wato na Malam Aminu Saira, yana ɗaya daga cikin fitattun fina-finai da ake matuƙar ji da su a masana'antar Kannywood, kuma shirin yana samun tarin makallata miliyoyi a kafafen sadarwa na zamani, musamman ma YouTube. Sai dai wasu suna ganin cewa Aminu Saira ɗin a cikin fim ɗinsa na Labarina yana wuce gona da iri a wajen wulaƙanta harshen Hausa, duk da cewa da harshen Hausan ake yin fim ɗin na Labarina, kuma da harshen Hausan ake aiwatar da duk wasu abubuwa da suka shafi fina-finan. To a halin yanzu dai wasu fusatattun matasa da suka fito daga wannan ƙungiya mai taken Hausa Zalla sun sauke fushin nasu akan Malam Aminu Saira da fim ɗinsa na Labarina, inda suka sha alwashi da kuma barazana cewa tabbas za su maka shi a kotu in dai har wannan shine aikinsa na wulaƙanta harshen Hausa da Hausawa a cikin fina-finansa.
Wato neman ɗaukakar fim ɗinka ya sa dole sai ka ci mutuncin Hausawa, sai ka ƙasƙantar da Hausawa, sai ka nuna cewa Hausawa ba su da daraja. Neman kuɗinka wato ya nuna maka cewa sai ka ci mutuncin wata ƙabila, ka zubar musu da mutunci, sannan kake tunanin cewa fim ɗinka zai ɗaukaka. To bari mu gaya maka, Hausawa sun maka komai. Da yaren nasu kake ci, da yaren nasu duk wata ɗaukaka ta duniya da kake tunanin cewa ka samu, da wannan yaren nasu ka samu. Wato ƙwaƙwalwar taka ta fara yin duhu. Yanzu tunaninka ya baka wacce ƙabila za ka ɗauko ka ciwo mutunci, ka tozarta, ka ci amanar da sai ka ce bari ka ɗauko ƙabilar da aka rena, ka ɗauko kai fim a kanta, wataƙila fim ɗinka zai ɗaukaka. Wannan tunanin naka yayi fa, wannan tunanin naka yayi. Kuma muna kira a gare ka, ya zama wajibi, ya zama wajibi wannan cin mutuncin da kake na Hausawa ya zama wajibi a gare ka ka canza mataki aka. Idan kuma ba haka ba, to doka za ta yi aiki a kanka. Wannan ya zama ƙa'ida ne wannan. Yanda kake tunanin Hausawa a wancan shekarun na baya ba haka suke a yanzu ba. Ba kai ba, da duk wani darakta wanda yake zama a cikin ɗaki ya rubuta wani fim ya bayar, ko kuma wani wanda yake rubuta fim a kawo darakta ya siya ya karanta shi ya tabbatar da fim ɗin ya, in dai zai rubuta labari akan cin mutuncin Hausawa, mu kuma za mu fito za mu yi masa magana akan da ya daina. Idan ya ƙi denawa, to akwai matakai na doka 100% wanda dole sai ya daina. Ba zagi ba cin mutunci, amma ya zama wajibi a gare ka kai mai labari na wato Saira, maganar cin mutuncin Hausawa ya zama wajibi da ka daina shi, ka ɗauko wata alƙiblar ka ci gaba da haskawa. Babu wata ƙabila, babu wata ƙabila duk yanda suka kai da addininsu wacce ba magujiya ba. Duk wata ƙabila da kake gani a duniya addinin musulunci ta karɓa. Babu wata ƙabila da aka haife ta a cikin musulunci. Duk wata ƙabila da kake gani asalinsu maguzawa ne. Hatta larabawan da kuke tsoron ku ce musu maguzawa, su ma maguzawa ne. Inda aka samar da musuluncin, garin da aka samar da musuluncin sun fi kowa maguzanci a duniya. Saudiyar da kuke tunani, larabawan da kuke jin tsoro, babu wata ƙabila wadda ba magujiya ba. Babu wata ƙabila, duk wata ƙabila ta duniya da kake ganin yau tana sallah, asalinta ba magujiya ce. Kuma har yanzu akwai maguzawa a cikin wannan ƙabilar. Babu wannan ƙabilar. Kuma mu har yanzu maguzawan cikinmu muna son su, Kuma muna ƙaunar su, kuma muna tare da su. Ubangiji ne ya halicce su, yanda ya halicce ka ya halicce mu. Ba wata ƙabila da za ta ce 100% sai ta zama musulma. Ba wata ƙabila da za ta ce 100% sai ta zama mutuniyar kirki. Matakin da ka ɗauka na tozartar da al'ummar Hausawa, wannan shine ba za mu yarda da shi ba. Duk abin da za ka je ka haskaka, ka je ka haskaka. Ko me za ka je ka haska, ka je ka haska. Wancan matsalar ka ce. Amma maganar ka ɗauko waɗansu mutane ka ke ba su wani acting na nuna cewa ƙabilun Hausawa har yanzu maguzawa ne, wannan shine ba za mu yarda da shi ba. Domin menene? Duniya ta riga ta canza. Komai record ake na rayuwar ɗan adam. Ba zai taɓa yiwuwa ba muna gaba kana mai da mu baya, muna gaba kana mai da mu baya. Wannan ya rage naka, in ma ka daina ko kuma matakin doka da aka tabbatar da shi a ƙasa ya aiki a kanka. A yanzu ba ma tsoron kowa, kuma ba za mu taɓa ɗaga kowa ƙafa ba. Duk wanda ya fito ya ce yau zai ci zarafin Hausawa, wallahi ko malami ko yaro ko tsoho ko tsohuwa, sai mun kafe shi mun gaggaya masa, in ma ya daina ko kuma ya canza wani layin. Ba ruwanmu da sana'ar da kake, a nan kake samu, a nan kake komai da komai. Idan kuma ka ce ba za ka daina ba, to ga mu ga ka.
'Yan uwa, ku tura min saƙon nan zuwa ga Aminu Saira. Aminu Saira, ka sani duk inda Bahaushe yake a faɗin duniya a yanzu zuciyar shi na nan ga maƙoshi. Malam Aminu Saira, ko da kai Bahaushe ne, ba za mu lamunci wannan muguwar ɗabi'a da kake dangantawa da mu ba, Hausawa. Malam Aminu Saira, so kake ka ce baka san waɗanda ke wannan muguwar ɗabi'a ba? Malam Aminu Saira, don me ba za ka danganta da su ba? Don me ba za ka danganta da ƙabilarsu ba? Sai mu? Ko don mu muna adalai, ba ruwanmu? To gaskiya Malam Aminu Saira, ka gyara. Ka gyara wannan hanya da ka ɗauko, ba hanya ba ce mai ɓullewa. Ba za mu lamunta ba. Ba za mu lamunta ba, Malam Aminu Saira.
Wannan saƙon na 'yan Kannywood ne. Don girman Allah, duk Bahaushen da ya ci karo da wannan bidiyon nawa ya ƙara kaɗa ya yi gaba, kuma na tagging ɗin duk wani ɗan balaja'u da kuka san yana baje kolin kayan tsiyarsa a masana'antar Kannywood. Wannan saƙon na 'yan Kannywood ne, kama daga kan waɗannan daraktocin, musamman wannan gayan Aminu Saira ɗin nan. Musamman wannan Aminu Saira ɗin nan. Lokaci yayi da za mu taka muku birki, sannan mu ci uwar duk wani wanda yake amfani da yaren Hausa, yake amfani da sunan Hausa, yake haska wasu abubuwa wadda ko kaɗan ba su kama da al'adun Malam Bahaushe ba, ko kaɗan ba su kama da aikin Hausawa ba. Lokaci yayi da za mu fara taka muku birki. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da yasa muke so dama a lalle sai mun kafa ƙungiya, kuma ƙungiya ta kafu, alhamdulillah. Wannan yana ɗaya daga ciki, dan an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, an daɗe ana amfani da sunan Malam Bahaushe, da sunan ana ƙoƙarin ɗabbaka al'adun Malam Bahaushe da wasu al'amura na Bahaushe, wanda kuma mun sani ko kaɗan abin da ake yi a masana'antar Kannywood, kama daga abin da mazansu suke yi da matansu duk da suke yi, ko kaɗan bai yi kama da kwatar abin, ko kaɗan ɗigo ɗaya bai yi kama da al'adun Hausawa ba, bai yi kama da duk wani al'amari na Bahaushe ba. Kowa ya san Bahaushe da kunya da kara da komai, amma gashi an kun zama signboard ɗin da duniya take kallo. Yau a duniya suna ganin cewar waɗannan fina-finan da 'yan Kannywood suke haskawa al'adun Bahaushe ne, kuma Hausawa ne suke yi, wanda kun sani, duniya ta sani. Wallahi a cikin mutum 100 ɗin da suke masana'antar Kannywood, wallahi bai fi kashi 5 bane ba na Hausawa da suke ciki. Duk ɗinsu daga Fulani sai Yarubawa sai wasu ƙabilu mabambanta. Amma abin takaici, kuna amfani da sunan Hausa, kuna amfani da rigunan Hausa, kuna amfani da yaren Hausa. Amfani da yaren Hausa, everybody can use it. Kowa zai iya amfani da yaren Hausa, ba laifi bane. Wannan ɗaukaka ce Ubangiji Allah yawa yaren Hausa. Amma ba ku isa ku zo ku rinka attaching ɗin Hausa directly directly a matsayin wai wannan masana'antar tana ƙoƙarin ɗabbaka al'adun Bahaushe da wasu abubuwa wanda ya shafi Hausawa ba. Wannan ƙarya ne. Bayan kun sani, mun sani ku ba Hausawa bane ba. To alhamdulillah, wannan yana daga cikin abin da yasa dama muka so mu yi ƙungiya. Domin an daɗe ana ɓata sunan Hausawa, an daɗe ana taka rawa da bazar Hausawa, bayan su ba sa da sa hannu ba kuma da sa da yarda akan wannan al'amarin. Fina-finanku da dama suna nuni da cin mutunci ga al'adun Bahaushe. Wanda ku duk wani fim naku ma, duk wani fim naku ma faɗa yake da duk wata al'ada mai kyau ta Bahaushe. Kowa ya sani. Na rantse da girman Allah, duk wani abu na 'yan Kannywood faɗa yake da al'adun Bahaushe.
Kuma a zo a rena wa mutane hankali, a rinka nuna haska wa duniya cewar waɗannan su ne al'adun Bahaushe, domin wannan kowa yana gani a matsayin shine Hausa film. To lokaci yayi, lokaci yayi da za ku fahimci menene amfanin ƙungiyar da muka yi. Na rantse da Allah, ba Aminu Saira ku ba, ko uban Aminu Saira ne ko ubanka ne, na rantse da Asama da idan ya so ya ɓata wa Hausawa suna, musamman yanzu wannan fim ɗin Labari Na ɗin, mu duk wasu al'amuran kuma dama gaba ɗayansu ba mu yarda da su ba, kuma muna nan akan kalubalantar al'amuran ku, musamman kuma wannan fim ɗin na Labari Na da muka ga abubuwa da dama waɗanda suke tozarci ne da kaskanci da cin mutunci wa Bahaushe da al'adun Bahaushe. To dole sai an taka wannan abun burki. Ko ku ji ta hanyar shawara, kai Aminu Saira da kake wannan fim ɗin, don uwarka, ko ka ji wannan magana ta hanyar shawara ka ji, ko kar ka ji, ta matakin doka da shari'a, wallahi summa tallahi za mu bibiya. Wallahi kun ji na muku rantsuwa. Bahaushen da kuka sani a baya ba shi ba ne ba a yanzu. Yanzu mu ne, mu ne, mu ne, mu ne, ba waɗancan Hausawan da kuka sani ba ne, wanda kuke amfani da sunansu kuke cin mutuncinsu, suna kallon ku suka ƙyale ku. Wallahi wannan lokacin ya ƙare, ta kau. Labudda duk mutumin da zai zo da sunan Hausa ya ɓata mana al'adu bayan an san yadda muke, a rinka nuna wa duniya cewar wannan shine hakikanin signboard ɗinmu a duniya, bayan kuma ba haka muke ba. Wallahi summa tallahi, kowane ne shi, za mu je gaba da shi, za mu je kotu da shi. Duk wani mataki na doka da ya kamata mu ɗauka akan mutum, wallahi za mu ɗauka, domin zama kara zube ya ƙare. Maganar zama kara zube yanzu ta ƙare wa Bahaushe. Maganar mutum ya zo ya ɓata sunanmu da sunan Hausa, sai mun yi bincike mun gano wane ne shi, wanda akasarin su dama ba Hausawa ba ne. Duk wanda zai zo, wallahi summa tallahi, ya wata baɗala, ya wata baɗala da sunan Bahaushe, na rantse da Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa, in ka bibiya ba Bahaushe ba ne ba. Shi yasa kuka taru kuka yi yawa, tsinannu suka taru suka yi yawa a Kannywood da sunan Hausa, da sunan Hausa. Ko kaɗan al'amuran ku bai yi kama da ayyukan Hausawa ba, domin mu mun san kanmu, mu ba haka muke ba. Kuma Aminu Saira, wannan sako ne direct zuwa gare ka da duk wani mai faɗa a ji ko mai ruwa da tsaki akan al'amuran wannan masana'antar ta tsinannu ta Kannywood. Lalle lalle ya kamata ku dakatar da waɗannan abubuwan. Kuma wallahi, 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 ko ku ɗau magana ta wasa ko ku ɗauke ta gaskiya, amma dai lalle lokaci alƙali, lokaci alƙali ne kuma zai faɗa. Na rantse da Asama da sai mun zo mun yi garan bawul a wannan masana'antar. Na rantse da Allah, za ku ɗau magana ta like a joke, like a funny, to amma wallahi summa tallahi, ku ji ku rubuta ku ajiye, wallahi sai mun yi garan bawul a masana'antar Kannywood. Kamar yadda babu wani ɗa da ya isa ya haifi yake tunanin zai iya bawa tafiyar Hausa, ƙungiyar Hausa illa, to haka babu ɗan da yake ganin ya tsagerantuwar da zai iya hana mu bincike ko kuma yin garan bawul a masana'antar Kannywood, tunda ana amfani da cewar Hausa ana yi ne a matsayin Hausawa ne su, a symbol ɗin mu ne Hausawa, kuma a matsayin ɗabbaka al'adun Hausawa, wanda ko kaɗan ko kaɗan ba a ɗauko hanyar da Kannywood suka bi. Wallahi summa tallahi, ko kaɗan ko alaƙa ko kusa ko alaƙa ba su bi daidai da irin ɗabi'un Malam Bahaushe ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata jita-jita ce take yawo a bakunan mutane cewa fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, T.Y. Shaba, yana shirin mayar da tsohuwar matarsa wadda suka rabu tun shekarun baya, wato Samira Ahmad. Auren Samira Ahmad da T.Y. Shaba yana ɗaya daga cikin aure-auren da aka yi a masana'antar Kannywood na tsakanin jarumi da jaruma, wato jarumi namiji ya auri jaruma mace, kuma dukkansu 'yan cikin masana'antar. Idan jarumi zai aure, mafi akasari, wato abin da ya fi faruwa shine jarumin yakan fita waje ya ɗauko wadda kwata-kwata ba mata da alaƙa da masana'antar Kannywood, sai ya ɗauko ta ya aure ta. Yayin da a dalilin haka ake yawan ƙorafi cewa me yasa jarumai maza ba sa auren 'yan uwansu jarumai mata. Duk da cewa kamar yadda aka sani, Sani Danja da Mansura Isa su ma aurensu ya mutu, amma duk da hakan a zahiri abin da ya fito fili, baɗini kuma Allah ne ya sani. Wato a zahiri suna girmama junansu, suna mutunta junansu. Duk abin da Mansura Isa za ta yi, ba ta taɓa bari mutuncin Sani Danja ya zube. Haka shi ma Sani Danja duk abin da zai yi, baya bari mutuncin Mansura Isa ya zube. Kuma suna wa juna fatan alkhairi, duk da cewa a yanzu ba sa tare a matsayin miji da mata. To shi ma dai T.Y. Shaba da Samira Ahmad kusan irin abin da ke faruwa kenan a tsakaninsu.
A halin yanzu dai TY Shaban ya saki wani sabon fim ɗinsa mai taken Tataɓurza, kuma yana ta faman tallan fim ɗin domin duniya ta sani don a je a kalla. To kwatsam sai ga wani abu ya faru wanda ba ya tsammanin faruwarsa ba, wato tsohuwar matar TY Shaban ɗin, Samira Ahmad, ita ma ta fito tana ta taya shi tallan fim ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan wallafa ce daga shafin Instagram na Samira Ahmad, kuma ta yi rubutun ne a daidai lokacin da take kallon wannan fim a TV, wato Tataɓurza. Ga kuma abin da ta rubuta a ƙasan wallafar tata, inda ta ce: "Barkanmu da hutun ƙarshen mako, kun kalli Tataɓurza kuwa? Don Allah ku shiga YouTube channel ɗin TY Shaban TV ku sha kallo. Ni dai Ja'e shine best ɗina, acting ɗinsa ya burge ni." Bayan Samira Ahmad ta yi wannan rubutu domin ta yi tsohon mijin nata TY Shaban tallata sabon fim ɗinsa na Tataɓurza, hakan bai wadace ta ba, sai da ta ƙara wallafa wani gajeren bidiyo na ɗanta kuma ɗan TY Shaban ɗin mai suna Sani, wanda ake wa laƙabi da Free Boy Shaba, inda yake tallata fim ɗin baban nasa na Tataɓurza, tare kuma da shi da Samira Ahmad ɗin. Kuma ita Samira Ahmad ɗin ce ta wallafa akan shafukanta na sadarwa, duk domin ba wa tsohon mijin nata, wato TY Shaban, gagarumar gudunmuwa na taya shi tallan fim ɗin nasa.
Assalamu alaikum everyone, sunana Sani TY Shaban. Kamar yadda kuka sani, muna zuwa wajen sharan mutane suna nuna mana support ɗinsu akan movie ɗinmu mai suna Tataɓurza, wanda za a sake shi 6th June 2026 a YouTube channel na TY Shaban. So yanzu ga mun zo wajen Maman Nunu, za a mana autograph a cikin rigar mu ta fim ɗin Tataɓurza.
Muka sami ina ne ba su cika ba.
Ga nan waje.
Sani.
Masha Allah.
To masoya, a duk inda kuke, shirinmu zai fito on the 6 July, 6 June.
6
6 June 2026.
Ranar Asabar.
Ta shigo. Ranar Asabar in Allah ya kai mu a TY Shaban TV ko?
TY Shaban TV.
Insha Allah, Tataɓurza. Kada ku bari a baku labari. Mu kalla tare da ku insha Allah.
To wannan abu dai da ya faru ya burge mutane matuƙar burgewa, inda ake ta aiko addu'a da saƙon fatan alkhairi zuwa ga Samira Ahmad ɗin da tsohon mijin nata TY Shaban, kan cewa Allah ya daidaita su, Allah ya gyara al'amuran, Allah ya sa su koma su ci gaba da zama a matsayin miji da mata, ko ma don darajar 'ya'yan da Allah ya azurta su da su.